Assalamu alaikum warahmatullahi masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. A halin yanzu a cikin wannan tasha ta mu ta Albayan TV za mu kawo muku shirin yadda kasuwar shanu take tafiya da kuma raguna, musamman dai kasuwar raguna, saboda ko Allah ya sa wani zai iya jin wato sauƙin dabbobin bisa ga yadda ake faɗi a waje. Da haka ku biyo mu don ku ga yadda wannan shirin namu zai kasance.
Sunanka?
Sunana kuma Sa'idu Ibrahim Gusau, sarkin samarin Tudun Wada.
Ya yanayin raguna bana?
Alhamdulillah, gaskiya raguna akwai sassabci bana. Bana raguna suna sassabci sosai da sosai, dan farashin yana da sauƙi. Raguna yana haura daga naira 60,000 abin da ya sama. Iya kuɗinka iya shagalinka.
Ya yanayin masu sayi?
To gaskiya sai a hankali, kaga kasuwa ga ta nan ne cikin masu sayan dai sai a hankali. Amma dai ana ɗauki ɗaiɗai, ɗauki ɗaiɗai, ɗauki ɗaiɗai, amma musu abun zai buɗe. Amma dai yanzu ɗauki ɗaiɗai aka yi saboda Allah. Fara guda guda ake ɗauka yanzu.
Babu baƙi?
Akwai baƙi ba amma na gida. Ba baƙi na gida akwai, ba dai irin baƙin waje ba haka. Na gida ne masu ɗan sassaya dai ƙwarori da sauransu. In banda ma Allah ya kaddare bana ana kaiwa ƙasashen waje irin Burkina Faso da Senegal, ai da ba lahiya da ragon ba zai ƙare ba.
Ka ce har ragon naira 60,000.
Akwai.
To a nuna mana.
Ga mana 45,000 nan gaban.
Wane?
45,000.
Wane?
Ga can dai wancan mai ɗan bagude nan 45,000 ma zan sai ma da shi. Kuma in ka bani kuɗi zan sai da ma shi 45,000.
Yanzu nawa wannan? Ana kallo. Wanga nawa?
Wanga na gabana naira 225,000. Kamar yadda na faɗa ma dai, iya kuɗinka iya shagalinka. Kaga wancan naira 140,000.
A bana an samu rago irin wanda ya kai kamar wasu jihohi sai mu ga akwai rago na miliyan 900,000. Nan Zamfara an samu rago?
Eh, yau dai mun sayar da 800,000 tun da safe. 800, 750 tun da safe muka saida.
Amma 'yan Zamfara na siye shi ko ba?
Dan Zamfara ya saye shi, wani emir ya saye shi, amma ba zan faɗi suna ba.
Ɗago tunkiyar nan kai, ɗago mana ita yawa. Eh, a garma kallami a sunanka?
Sunana Abdulhamid Baban Maryam.
Baban Maryam, na ga ka da tunkiya.
Eh.
Yanzu nawa ka so wannan tunkiyar?
Wannan take 52.
52.
Eh.
To ta yi sauƙi ko ta yi tsada?
To gaskiya dai tsaka-tsakiya dai. Eh.
To ya yanayin kasuwar?
To gaskiya yanayin kasuwa akwai kaihi gaskiya.
Akwai kaihi.
In ka hita waje sai ka ji ana cewa wai suna sauƙi, amma sai ka shigo ka gane cewa akwai kaihi gare su gaskiya. Sauƙin nan dai ana roƙon shi ne wajen Allah.
To dama rago ka zo sai ko tunkiya?
A da dai rago na zo in so in samu. Kuɗi na ba su kai ba, sai nace to bari in tsaya in sai tunkiya. Eh.
To ya za a kwatanta bara da bana?
A gaskiya bara ban sayi ba.
Bara baka sayi ba.
Ban sayi ba gaskiya bara.
A to wagga shekara ta yi kyau kenan da bara.
A ni gaskiya alhamdulillah, eh, tunda bana na samu kuɗin saye.
Eh, gashi ana magana ba kuɗi ba kuɗi, bara baka yi layya ba, amma kuma bana gashi Allah
Eh, amma bana gashi na eh. To alhamdulillah, na gode ma Allah.
Assalamu alaikum, ranka ya daɗe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ranka ya daɗe, gashi mun shigo kasuwar ku domin mu ji yadda farashi suke tafiya tare da sauran sanar da al'umma yanayin yadda kasuwa take tafiya. Ya kasuwar ku take tafiya a halin yanzu?
A kasuwanmu alhamdulillah, alhamdulillah, kasuwanmu tana tafiya daidai da abin da duk muka so mu gani ko mun gani, ko abin da muka so mu samu mun samu, ɓangaren cinikin dabbobi tun daga shanu har raguna.
Yanzu kama manyan dabbobin akwai sauƙi ta ɓangaren su?
Eh, alhamdulillah, alhaƙiƙin gaskiya manya manya ma sun yi sauƙi. Saboda ba kowa zai iya sayan san da ya kai 800 ba, tara har miliyan 1. Saboda babu masayansu, ƙananan sun yi tsada. Musamman irin maruƙa haka, maza da matan shanu.
Yanzu kamar na nawa ne mafi ƙarancin isa layya?
To alhamdulillah, ƙaranci wanda ka isa layya ka sai na 350 zuwa huɗu.
350 zuwa To amma an ce kasancewa 'yan siyasa sun shigo sun fara sayayyar dabbobi sai kuka ɗaga farashi.
Insha Allah.
Me gaskiya wannan al'amari?
Gaskiya ba gaskiya ba ne. 'Yan siyasa cinikinsu daban, kuma cinikin 'yan kasuwanmu daban.
Ya za a kwatanta kasuwar waccan shekarar da wannan shekarar?
To alhamdulillahi, alhaƙiƙanin gaskiya wagga shekara ma mu muna gana an yi ciniki. Abin da ya sani hakan ga abin da mun saba gani ba ne. Muna da baƙi 'yan Bekuta, muna da 'yan Ibadan, muna da 'yan Osun, duka sun zo. Yanzu da za a ce gobe za ka shigo Karaga, insha Allah za ka ga tirelolin da an ka yi. Musamman ma ina faɗa maka akwai masu zuwa su sai raguna mutanenmu nan su ɗauka su kai Burkina Faso.
Ƙasar waje ke?
Insha Allah, aƙalla ina mai tabbatar ma.
Su shigo nan Zamfara?
Nan Zamfara mutanen mu ka ɗaukar raguna daga nan su kai su Burkina Faso. Aƙalla ina faɗa maka gobe Talata insha Allah in ka zo in ba a yi mota biyar ba sai an yi huɗu. Ni sarkin zangon Gusau ni ka tabbatar ma da haka. Ana ɗaukar raguna.
To kenan hakan yana nufin dabbobin suna da sauƙi a nan kenan fiye da sauran
Ƙwarai da gaske, wanda ka ɗauka a ɗauki dabba tun daga nan ne Zamfara a je da ita har Burkina Faso.
Ai kaga saboda akwai sauƙi ne mana. Kaga sai an wuce Nijar. Nijar suna dabbobi, suna da raguna. Muna ma har tunanin kamar sun himu raguna da shanu, amma a ɗauke su da nan a kai har Burkina Faso.
To daga ƙarshe, me ya kiran ka ga masu saye?
To To alhamdulillah, abin da ake kira na ga masu saye, a yi kasuwanci cikin tsoron Allah kuma a kamanta gaskiya da
kuma sauran 'yan kasuwa abokanan? Abin da yasa na kawo masu saye, saboda mutane a gida suna can suna tsoron yanayin dabbobin, ana faɗa musu cewa ba su taɓuwa. To me kiran ka gare su?
To alhamdulillah, ba ka iya gane dabba ba taɓa sai ka shigo kasuwa. Mu dai alhaƙiƙin gaskiya abin da muka gani yau, ɓangaren rago an yi ciniki, ɓangaren shanu an yi ciniki. Ka san haɗe-haɗen mutane, wani ma bai zo ganin ma abin da aka yi cikin kasuwa da wani ya bashi labari na tekara sai ya ce ai an yi tsada, an yi kaza, an yi kaza, wanda mu dai a ganin mu ba haka ba ne.
Akwai yiwuwar saukowar farashi daga nan zuwa sallah ko kuwa ƙarawa zai yi?
To gaskiya ga yadda dai aka ciniki na raguna dai, ga yadda aka ciniki na raguna, ban tunanin farashi ya sauko, amma dai na shanu zai sauka insha Allah.
To muna godiya, ranka ya daɗe.